Labarin garin wata yarinya ne inda wannan gari ya rikice gaba ɗaya, mutane suka ɗauka ma tashin ƙiyama ne, aka rasa me yake faruwa da wannan gari. Ƙarshe wannan yarinya ita take gano abin da yake faruwa domin abin mamaki ne.
Ku biyo mu don ku ji yadda aka kaya. Ku karkaɗa kunnuwanku, ku saurari labari daga Mus'ab. Kar a manta a ringa danna mana like da subscribe. Na gode sosai.
Awara.
Kai, akwai daɗi awaran nan. Gata ta ji suya. Khadija kenan yayin da take cin awara a tsakar gidansu wadda akwai shuke-shuke da bishiyu a ciki. Ta kasance takan zo nan wurin ta huta duk lokacin da take buƙatar hutu. Tana cikin wuta tana cin awara sai ta ji wani ƙara.
Mu kashe su gaba ɗayansu, duk mu kashe su. Eh, haka za a yi, duk mu kashe su.
Ka ce mu kashe su?
Eh, kashe su za mu yi duka gaba ɗayansu tunda ba sa jin magana. Ba su da kirki, kalli yadda duk suka lalata duniya. Ba su da mutunci, duk kashe su za mu yi gaba ɗayansu.
Sakamakon wannan murya da wannan yarinya Khadija ta ji, sai gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi, wani irin tsoro ne ya shige ta. A nan fa Khadija ta tashi daga kan wannan tabarma a gigice, ta shige gida ta je wurin mamarta. Menene? Me ya faru? Khadija ta ce, mama, murya, wata murya ce biki ji ta ba? Mama ta ce, babu wata murya da na ji. Khadija, me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, sun ce za su kashe mu. Mama, sai ta rabu da jikin mamarta ta ruga da gudu zuwa ɗaki. To haka dai Khadija ta shige cikin ɗaki ta lulluɓe kanta tana tsoro. Ita kuma wannan awara tana can waje, babu wanda ya ci wannan awara. To a can wata duniya a sama can gaba da duniyar wata, akwai wata duniya wadda take ɗauke da Hausawa irin wannan dai Hausawa namu na wannan duniya inda Khadija take ciki. To sai ya kasance cewa duk mutumin da yake cikin wannan duniya ta Khadija to akwai irinsa a wannan duniya ta sama. Sunan duniyar Zeptun. Sun kasance sun ci gaba amma su suna da na'urori kala-kala. Sannan suna da ci gaba wadda gaba ɗaya babu a wannan duniya tamu. Kamar yadda na yi bayani, a wannan gari na Zeptun dukkan wani mutumi da yake cikin wannan gari to akwai tagwayensa a wancan duniya tamu. To sai kasance cewa mutanen wannan gari suna so su tarwatsa mutanen da suke duniya ta su Khadija, ma'ana duniyar mu ta gaskiya. Domin su a tunaninsu suna ganin cewa mutanen da suke duniya ba su da kirki, suna lalata ta, suna sassare bishiyoyi, suna ta'addanci, sannan suna zubar da shara a ko'ina. Gaba ɗaya dai sun lalata duniya, don haka ya kamata su ɗauki mataki a kansu. Gani suke yi in dai ba su ɗauki mataki a kansu ba, bacin sun lalata wannan duniya tasu, za su dawo su samu ci gaban da za su zo nasu duniyar su lalata. Saboda haka sai sun kashe kowa da kowa. Saboda haka sai manyan wannan gari na Zeptun suka taru suka ce za su je duniya sannan su saki wasu halittu da na'urori su kashe kowa da kowa domin kowa da kowa ya zauna lafiya. To sai dai tawainiyar wannan yarinya Khadija wadda muka gani ɗazu, sai dai ita a wannan duniya ana kiranta Hatshepsut. Ta kasance tana mugun son tawainiyarta ta duniya, saboda haka ba ta so a kashe tawainiyarta na duniya. Kuma ta kasance ya ce ta wani babban mutum mai faɗa a ji a cikin wannan duniya ta Zeptun. Bugu da ƙari, Hatshepsut ta kasance tana kwaikwayar yadda Khadija take sa kaya, saboda haka tana sa kaya irin na Khadija. Shine ta zauna take tunanin cewa za ta taimakawa Khadija domin ka a kashe Khadija.
Khadija kenan tana wanke ƙafafunta a famfo da sassafe. Na ɗaya daga cikin abin da take so, wanke ƙafafunta a lambunsu, wato garden ɗinsu, da sassafe. Tana wankewa sai ta ji murya, "Khadija, Khadija, kina ji na kuwa? Khadija, Khadija." Khadija ta ji tsoro sosai. Tana jin maganar kamar a kunnenta, kamar dai mutum ya sa earpiece, amma kuma ba ta ganin kwata-kwata wanda yake wannan magana. Sai ta tashi tana duddubawa. Bayan hakan ba ta sake jin maganar ba, tana ta saurarawa ta ji ko za ta sake jin maganar, tana tunanin ko tunaninta ne. Ta dudduba dai, ta duba ƙasa, gefe da gefe haka, tana duddubawa ko rediyo ne haka ko wani abu. Ta dai tabbatar da cewa ba rediyo ba ne ba. Tana ta mamakin ya aka yi ta ji wannan muryar kuma tana faɗar sunanta. To haka dai ta shiga cikin kicin tana ƙoƙarin haɗa abin da za su karya da ita mamarta, tana tunanin abin da ya faru. Abin da yake faruwa kwanakin nan suna ɗaure mata kai kwata-kwata. Gashi nan dai tana da abincin amma kuma hankalinta baya wurin abincin kwata-kwata. Haka dai ta gama tunaninta har ta basar. Can sai ta manta, ta zo suka zauna da mamarta suna hira a daidai wannan rana. Misalin ƙarfe 12 ne mamar take cewa, "Khadija, ya maganan nan cewa za ki je kasuwa ki siyo min wayannan kayan?" Ta ce, "Eh, lallai ne fa. Ai yanzu ma nake shirin na je wannan kasuwar. Ai jibi ne wannan taron ko?" Sai mama ta ce, "Eh, jibi ne. Saboda haka ina so ki siyo min wannan gyalen." "A wannan gyalen kuma? To ai wannan gyalen mama kina da irinsa." Ta ce, "Eh, amma wannan karin purple nake so ki siyo min." To shikenan, babu matsala. Wannan purple ɗin zai shiga da wannan atamfan nan? Wace atamfa? Wannan atamfan nan mai ɗan purple purple a jiki? Eh, zai shiga da shi, amma dai ai ba da ita nake so in sa ba. To da wani kaya za ki sa mama? Haka dai suna tattaunawa har ta fito waje domin ta je wannan kasuwa da lokacin yayi. Tana tafiya hankalinta a kwance, iska tana busa ta, tana kakkarya kwanoni, ta ci ado sosai ko da wani zai taya. Yauwa, tana ta tafiya, tana ta tafiya, tana so ta je titi sai ta ƙara jin wannan muryar. "Khadija, Khadija." Sai ta rufe ido tana jin wannan muryar daga ina take tahowa. Sai ta ji muryar kawai gaba ɗaya tahowa take yi kawai ta cikin kunnenta. "Kada ki ji tsoro Khadija, ni ce ‘yar uwarki Hatshepsut daga Zeptun, wata duniya ce a can sararin samaniya. Yanzu haka ina miki magana ne daga wannan duniya. Don haka ina so ki karya kwana, kar ki tada hankalinki, ki bi wacce hanyar. Ina so in kai ki wani wuri ne in nuna miki wani abu." Sai Khadija tana ta jin wannan magana dai, tana bin wannan magana, tana bin kuma hanyoyin da wannan magana take nuna mata. Amma hankalinta ya rabu gida biyu lokacin da take bin wannan kwanonin, rabi tsoro, rabi bin umarni. Haka dai take ta tafiya, tana tafiya, tana jin wannan murya. Bayan da Khadija ta ringa karya kwanoni, Hatshepsut tana mata magana, "Kar ki bi wannan hanyar." "A ba kin ce in bi wannan hanyar ba?" "Eh, amma kar ki bi wannan, ɗan juya koma ta can." Haka dai tana ta bin hanyoyin har ta ɓulla zuwa wata doguwar hanya inda babu kowa sosai ta wannan hanyar. Wani titi ne haka wanda babu mutane sosai da wani fili sosai. Tana zuwa sai ta ga wasu jirage suna saukowa daga sama. Wasu jirage ne mankata mankata wanda bata taɓa ganin irinsu ba. Ga su da girma suna saukowa a wannan filin, tana ta kallon su, bata taɓa ganin irin wannan ƙira na wannan jirgi ba. Kwata-kwata a tunaninta ma bata taɓa ganin irin wannan abin ba. Kuma abin mamaki shine suna saukowa sai su yi wani haske su fara ɓacewa. Haka za ka gani kamar in suka dira a ƙasa sai su ɓace, sai ya zamanto cewa ba a ganin su. Can kuma sai wani haske ya buɗe ya daga san wani ƙaton labule, wasu halittu suka ringa fitowa daga ciki masu ƙaton fuska da haƙwara. Nan ma in suka fito sai su ringa ɓacewa. Wasu halittun ma za ka gansu suna yawo a saman iska da wani jan haske a fuskarsu. A taƙaice dai duka wayannan halittu sai suka ringa ɓacewa. Ɗaya komai da komai sai ya ɓace ya washe a gaban idonta. Ita kuma Hatshepsut ta mata shiru, ba ta mata jawabin komai ba, sai ta ji shiru. To saboda haka sai Khadija ta kama wannan hanya daidai ta biyo ta ringa tafiya direct, yanzu kuma kasuwa take so ta je. To abin mamaki shine a can gefen wata hanya iska ƴar kaɗan, wata ƴar guguwa Ta fara ɗan juyawa, tana ɗan wana ɗan datti haka, 'yan ƙananu suna wawwanawa, suna wawwanawa, yayin da suke wanawa suna ƙara haɓaka, suna ƙara haɓaka, har wannan iska ta fara girma sannu sannu tana girma har ta zama wata katafariyar guguwa ƙatotuwa wadda take tafe da datti tana wawwanawa, wadda a daidai wannan lokaci wannan guguwa ta isa ma ta ruguza wasu abubuwa. Lokacin da wannan guguwa ta haɓaka sosai sai ta ringa shigowa cikin gari. To a daidai wannan lokaci ita kuma Khadija tana tafiya sai ta ga a'a, ga guguwa tare da wata ƙura ta ɗebo tsuntsaye, tsabar ƙarfin wannan guguwa tsuntsaye suna shawagi a cikin wannan guguwa. Duka gaba ɗaya garin yayi wani ja ya murtuƙe da ƙura gaba ɗaya, guguwan nan ta rikita wannan wurin gaba ɗaya. Hankalin Khadija ya tashi dai tana dai tafiya dai haka dai har ta isa kasuwan nan. Tana isa kasuwa sai ta tarar gaba ɗaya ma kasuwar ita ma ta rikirkice, wani baƙin hadari ya haɗu, gashi kuma ba lokacin damana ba ne, har da walƙiya a cikin wannan hadarin, kuma yana caccanja kaloli zuwa baƙi, zuwa bulu, zuwa girin, gashi nan dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Me yake faruwa?
Can wannan ƙura sai ta ringa shigowa cikin wannan kasuwa tana murtuƙewa tana yin ɓarna, mutane suna guduwa, wannan ya faɗi akan wannan da sauransu. Sai wani ƙaton halitta ya bayyana. Khadija ta falfala da gudu tare da sauran mutane suna ta gudu. Ikon Allah kuma shine wannan halitta idan ta zama ƙatuwa sai ta tsuke ta zama kamar kan maciji haka ta tsuke, sai kuma ta ringa bin iska. Ta kuma dawowa ƙatotuwa haka dai tana ta kama mutane, ta jiyo wannan ciwo ta kashe wannan. Ga macizai masu kai kamar 4 zuwa 5, ga wasu halittu dai sun shishigo suna ta ɓanna suna kakkashe mutane. Gashi nan dai gari yayi duhu, gari yayi haske gaba ɗaya. A daidai wannan lokacin hankalin mutane ya tashi. Idan gari yayi duhu kuma sai ka ga wasu abubuwa haske kamar suna bayyana daga ƙasa. To fa a nan dai hankalin Khadija ya tashi ta rasa abin da za ta yi. Da hankalinta ya dawo sai ta yi ƙoƙarin komawa gida, sai ta ruga da gudu ta nufi hanyar gida. Tana tafiya tana tafiya tana ruga da gudu sai ta ga cewa hanyar gidan ma gaba ɗaya wurin nan ya koma wani duhu. Ma'ana da yanayin garin ya yi duhu sai zamanto hanyar gida ma sai ta ga kamar ta canja mata, amma hanyar gida ita ce da hanyar gida. Can sannu sannu sai dai ta isa gida. Tana isa gida ta ga mama, mama kina ina? Sai ta ga mamarta lafiyar talau. Ta ce mama, ba ki ga abin da ke faruwa a gari ba? Ta ce eh na gani, na ga abin da ke faruwa. Wai me ke faruwa ne? Sai Khadija ta fara mata bayanin abin da dai ta sani dangane da wannan al'amari. Sai ta ga cewa kuma wayannan muryoyi da take ji suna da alaƙa da abin da ke faruwa yanzu a cikin wannan gari. To sai dai ya kasance cewa can wuraren kasuwa abin ya fi tsanani akan wannan unguwa ta su Khadija. Sai mama ta ce sauri ki je ki rufe mana gida. Sai ta yi sauri Khadija ta je ta rufe gida, ta dawo ta zauna kuma suna tattaunawa. To haka dai Khadija ta zauna da mamarta suna ta jin tsoro da fargaba na cewa wannan gari abin ya rikirkice. Saboda haka sai suna ta dai zaune suna ta tattaunawa suna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshe dai Khadija sai ta ɗan samo abinci wanda za ta ɗan ci, amma kwata-kwata wannan abinci ba shine a ranta ba, kawai dai za ta ba wa cikinta ne domin kawai yana jin yunwa, ba wai dan asalin hankalinta yana kan abincin ba. Kawai dai tana dai ci tana fargaba, hankalinta dai a tashe. Ita ma mamar kwata-kwata ita ta ma kasa cin abinci. Khadija ce ma take ɗan ƙoƙari ta ɗan ci kaɗan. Bacin ta gama sai ta shiga ɗaki ta kwanta, amma ta kasa bacci. Haka dai ta kwanta kan wannan gado amma ba ta iya bacci, tana ta tunanin abin da yake faruwa, tana fargaba. Idan ta ji wani ƙara daga nesa sai ta ƙara ɗaga kanta tana ta tunanin kai kada fa halittun nan su zo su kashe mu. Amma ikon Allah shine ta nan wuraren gidansu kuma sai ta ji kamar dai ba sa zuwa ta nan wuraren. Sannu sannu sai bacci ya kwashe ta. Nan ta yi mafarki ta ganta a wani wuri ga wasu bishiyoyi haka. Can tana tafiya sai wannan wurin gaba ɗaya ƙara duhu da wasu abubuwa masu haske ta ƙasa da wata halittu suna kallon ta. Can tana tafiya ta ganta a wani kogo da wani dutse mai haske haka ƙato da wasu rubutu-rubutu. Can wata fuska ta bayyana a kusa da ita tana buɗe baki haka.
Kamar ta leƙo daga wani labule, sai kuma ta ringa tsukewa tana komawa baya daga san labulen yana tsukewa. Khadija tana ta jin tsoro, zuciyarta tana bugawa, tana ta bugawa. Sai ta kuma ƙara ganin wannan dutsen can kuma sai ta ganta kewaye da wasu halittu sun kewaye ta, babu ita babu fita. Halittun nan za su shaƙe ta kenan, sai ta ji kamar gaba ɗaya tunaninta yana wani juyawa, duniya tana wani juyawa, komai yana wani sauyawa. Kamar tunaninta ya sauya duka wannan wurin, sai ta ji amma kamar tana wani limewa, tana burmawa a cikin wani wuri kamar dutse haka. Tana ji kamar tana faɗuwa kuma dutsen suna tarwatsewa, amma kuma ba ta faɗuwa ɗin. Sai can ta ji ta kamar a cikin ruwa kuma. Ya kai tana ganin wata ƙatuwar halitta kuma ta zo za ta kashe ta kenan, sai ta ga kamar wurin ruwan ya bushe kuma wani haske na wata mata haka ya bayyana a iska. Matar tana, "Zan taimaka miki, biyo ni." Sai tana bin wannan matar suna ta tafiya, suna ta tafiya, har ta ganta a mafarkin nan ta zo wurin wannan filin da wanda ta taɓa gani lokacin da take farke. Sai ta ga wani abu haka ya wani fito haka daga cikin wannan labulen maimakon irin wanda ta gani wancan karin. Can wurin sai ya rikide ya koma malam buɗe mana littafi. Tana son wannan abin, sai hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. Bayan da ta ji wannan nutsuwa, sai wannan malam buɗe mana littafi suka rikida suka dawo wasu manya-manyan ƙarafa suna ta harbe mutane a wannan gari gaba ɗaya. Tana kallo lokacin da duniyarsu gaba ɗaya ta ruguje gaba ɗaya a idonta. Tana tafiya ba kowa sai rugurguzazzun abubuwa. Tana tafiya sai ta ga wani baƙin abu a kusa da ita ya biyo ta da gudu. A nan wannan yarinya ta falfala da gudu, ta falfala da gudu. Can da ta yi nisa sai ta ga ya daina binta, tana ta haki ha ha ha. Sai kuma wannan duhu na wannan wuri ya washe, wurin ya yi haske, amma kuma sai wurin ya yi fili yadda ka san a sahara, da wata guguwa a bayanta yana nannaɗewa tana kallo, yana nannaɗewa tana kallo, har ta rikida ta dawo irin wayannan gidaje na fir'aunoni ɗin nan na Egypt, da wasu hannaye suna bayyana a cikin wannan tudun. Wayannan hannaye suna ƙoƙarin fitowa. Khadija tana gefe tana kallon wannan abubuwa kamar hannaye suna ƙoƙarin fitowa. Can sai wurin ya canja, wannan tudu ya koma kamar wasu duwatsu masu haske da wasu macizai suna kanannaɗe wannan wurin. Ga ta kuma a kusa da wannan wurin, dab da wannan wurin. Wayannan macizai suna kanannaɗe wannan wurin za su yo kanta kenan, sai Khadija ta farka. Nan ma dai ta kasa komawa baccin nan, can sai ta ji wannan murya na Khashizit tana cewa, "Khadija, kada ki ji tsoro Khadija, ni ne na sanya kika ga wannan mafarkin. Dukkan wannan abubuwan da na nuna maki a cikin wannan mafarkin abubuwa ne wanda za su iya faruwa da duniyar ku in dai har baki ceci al'ummarki ba. Ke nake so ki ceci al'ummarki, amma yanzu kwanta ki bacci." Sai Khadija ta ce to, ta kwanta sannu sannu tana gyangyaɗi har bacci ya kwashe ta. A daidai wannan lokaci Khashizit tana zaune tana kallon Khadija lokacin da take wannan baccin ta wata na'ura tasu ta Zabtun. Ta wannan na'ura ne Khashizit take wa Khadija bayani, sai kuma Khadija ya zamanto tana ji daga duniya. Ya kasance cewa wayannan na'ura kowa yana da shi a Zabtun kuma zai iya magana da kowa wanda yake duniya, amma an hana, babu wanda yake iya magana da mutum. To amma ita Khashizit ta kasance shagwaɓaɓɓiyar yarinya ce ga wani babban mai faɗa a ji a wannan duniya ta su Khashizit, kuma wannan suna na Khashizit yana nufin Khadija amma a yare na wannan duniya. Ta kasance idan tana magana da Khadija to wannan yare take yi, to amma kuma wannan na'ura ce take taimakawa wurin fassara wannan yare zuwa yaren Hausa na wannan duniya na su Khadija. To a sabili da wannan ne ma sai zamanto ita kanta tsabar yin magana da Khadija da kuma sauraron Khadija da bibiyar rayuwarta sai zamanto ta ma iya Hausa irin na duniyar su Khadija. Duk da yake su ma Hausawa ne, amma a duniyar Zabtun Hausarsu ta sha bamban da asalin Hausar duniyar su Khadija.
Saboda haka a wannan rana sai Khadija ta yanke shawara cewa za ta je ta samu babanta da kuma babban wanta ta gaya musu yadda take so ta taimaka wa Khadija, ta tsamo Khadija, ya zamanto Khadija ce za ta taimaka wa duniyarsu in har duniyar tasu ta yadda. Saboda haka sai ta tattauna da wayannan mutane guda biyu, da babanta da kuma babban wan nata, sai duka suka ce babu matsala, tunda ita ce za su yi mata wannan alfarma, za su gaya sauran jama'a cewa za a ceci guda ɗaya daga cikin wayannan mutane na duniya. Sannan za ta iya ɗauko Khadija ma ta kawo ta wannan duniya domin a tattauna yadda za ta kuɓutar da mutanenta. Bayan sun gama tattaunawa da baban da kuma babban wan, sai Khadija ta ji daɗi sosai ta kuma yi godiya domin sun ba ta damar aiwatar da abin da dama ta daɗe tana son dama ta yi hakan, domin tana son Khadija sosai. Saboda haka sai ta jira wayewar garin su Khadija, ma'ana dai dare ne a can garin su Khadija. Saboda haka sai ta jira Khadija ta tashi daga bacci. Can sai Khadija ta farka da ɗan farin ciki, sai ya juya ya koma baƙin ciki yayin da ta tuna abin da ke faruwa da duniyarsu. Kwata-kwata sai hankalinta ya kuma tashi, maimakon ta yi murna ta tashi, amma sai ta dawo tana baƙin ciki. Can sai Khadija ta mata magana, "Khadija, Khadija, kina ji na? Ina so ki tashi ki fita waje ki ga abin da yake faruwa." Da Khadija ta fito ta bi abin da Khadija ta ce mata, sai ta hau saman gidansu sai ta ga duniyarsu da ta sani da garinsu duka suna cikin ruɗani. Halittu sun shigo cikin garinsu da na'urori suna rugurguza mutane, suna kakkashe mutane. Khadija ta sanar da Khadija cewa ita ce ta taimaka ya zamanto cewa wa'innan halittu ba sa iya zuwa gidan su Khadija su cutar da ita da ita da mamarta. Kwata-kwata wayannan na'urori ba sa iya zuwa kusa da gidan su Khadija, shi yasa Khadija suke iya bacci cikin salama. A don haka ta ce mata ta ban mamarta taho, babu matsala. Saboda haka Khadija tana tsoro dai haka ta sauko ta taho a cikin wannan ruɗani, tana tafiya tana tsoro. Khadija ta tabbatar mata da cewa ba abin da zai same ta. Don haka Khadija ta ringa bin duk abin da Khadija ta gaya mata. Tana tafiya, tana tafiya, tana tsoro, tana tafiya, tana tsoro. Khadija tana gaya mata bi nan wurin, a'a kar ki bi nan wurin, a'a dawo nan wurin, a'a bi can. Haka haka dai suka ringa yi dai. Khadija tana ta tafiya, tana ta tafiya, tana ta jin tsoro. Duk da yake tana jin tsoro, amma dai sai kasance cewa ta yarda da duk abin da Khadija take gaya mata, domin duk lokacin da ta fara jin muryar nan ta Khadija ba ta taɓa yi mata ƙarya ba. Duk abin da Khadija ta gaya mata to tabbas cewa za ta gansa haka yake. To a don haka ne ma wannan karin ta ji maganar Khadija, tana ta tafiya tiryan tiryan, tana ganin yadda gari yake rikirkicewa da sauransu, har ƙarshe ta kai wurin wani kogo inda ta gan shi da duhu, sai ta juya ta tabbatar da cewa babu kowa wanda ya biyo ta. Sai Khadija ta ce mata ta shiga cikin wannan kogo. A haka Khadija ta shiga cikin wannan kogo, tana ta tafiya, tana jin tsoron abin da za ta tara a can cikin duhun wannan kogon. Haka tana ta tafiya, tana ta tafiya, Khadija tana gaya mata inda za ta ringa bi, tana ta bi, tana tafiya, amma tana ta tsoro. Tana ta tafiya dai a wannan waje har ta kai wajen wasu duwatsu masu haske. Ga su nan dai kamar diamond, kamar ba diamond ba, ga su nan suna ta haske a cikin wannan duhu. Tana ta kallon su tana ikon Allah. Ji wani wuri kuma mai haske da kuma duwatsu a cikin wannan duhu. Tana ta mamaki, tana ta mamaki. Can Khadija ta ce ta ƙara shiga can ciki. Tana shiga sai ta kai wurin wani ƙaton dutse wanda ya fi sa haske gaba ɗaya a wajen. Sannan akwai wasu rubutu haka a jiki na wasu irin mutane a jiki. Ita ce ta taɓa dutsen, tana taɓa dutsen sai wani haske ya zo ya lulluɓe ta wurin gaba ɗaya haske, sai zamanto tana iyo a cikin wannan hasken. Hasken ya miƙe da ita can sama, can sararin samaniya. Tana ta tafiya a cikin wannan haske, cikin ƙanƙanin lokaci tana keta wurare. Ƙarfin hasken ya sa ba ta hayyacinta, amma kuma tana cikin nutsuwa gaba ɗaya, hasken baya cutar da ita. Saboda haka sai ya zamanto dai tana iyo, ta dai miƙar da hannayenta, wani lokaci kuma ta riƙe kayanta don ta ji daɗin wannan abun. Can dai ƙarshe ta bayyana a kan gado kawai, kwata-kwata ita ba ta tuna komai ba.
Kawai dai ga HZ a kusa da ita tana ta dariya, ita kuma ba ta hayyacinta. Hankalinta ya dawo, sai HZ ta yi ta mata lale marhaban, tana jinjina mata, tana cewa kin yi ƙoƙari sosai, sannan ki da zuwa da sauransu. Nan suka ringa magana suna tattaunawa, suka zauna. HZ tana ba ta labarin, eh, ai kin ga kaza kaza kaza. Khadija ma tana ta mamaki, ba ta taɓa tunanin za ta iya zuwa wannan duniya ba a cikin ƙanƙanin lokaci. Suka yi ta mamakin juna yadda suka kasance suna kama da juna. Sannan HZ ta gaya mata cewa ta daɗe tana bibiyar ta, kayan sawanta ma duka tana da irin su kwata-kwata, ta daɗe tana son ta waye da waye. Can ta fito da ita waje tana nunnuna mata yadda duniyarsu take da kuma yadda duniyarsu ta sha bamban da duniyar su Khadija. Tana nunnuna mata na'urori da kuma yadda a nan suke iya komai yadda suke son sa, sannan kuma yadda suke da tsari da kuma yadda duniyarsu take da kyau sosai. Khadija ta ji daɗi sosai. Can sai HZ ta koma da ita cikin gidansu, ta nuna mata ita ma cewa suna da garden, ma'ana suna da inda take shuke-shuke yadda ka san dai Khadija. Sannan kuma ta gaya mata cewa ita ma tana son awara, sannan tana son ta zauna ita ma a ƙarƙashin wa'innan wurare tana cin awara da sauransu. Khadija tana ta dariya. Bayan duk ta nuna mata, sai ta je ta koma da ita gida, ta zaunar da ita kuma ta gaya mata cewa za ta kai ta wurin manyan wannan gari. Mutane za su taru ta yi musu bayani dukkan abin da take so ya zamanto ta ceci al'ummarta. Saboda haka sai ta kai ta cikin wannan wuri. Da ta kai ta wannan wuri, sai ta gaya mata cewa ta kwantar da hankalinta, ba abin da zai faru. Wuri ne haka ƙato mai kyau, mutane sun zazzauna haka suna jiran Khadija ta zo ta yi bayani. Can Khadija sai ta samu ta tsaya a daidai wannan wuri, sai mutane suna mata tambayoyi, me yasa kuke kaza, me yasa kuke ta'addanci kaza da kaza? Khadija tana ta cewa eh, ayi haƙuri, za su daina kaza kaza kaza. Mutane suka ce to shikenan, za mu taimaka miki, sannan za mu taimaka wa al'ummarki, za mu taimaka a duniyarki, amma sai kin koma kin gaya musu su daina ta'addanci, su daina lalata duniya, su daina zubar da shara ba gaira ba dalili. Ya kamata su samu wuri ɗaya wanda za su ringa zubar da shara da sauransu dai, su daina sare-saren bishiyoyi da sauransu. Sai Khadija ta ce eh, ta yadda. To a nan ne aka yarjejeniya. Khadija ta fito daga wannan wurin, ta bi hanyar da ta bi, sannan kuma ta shiga cikin wannan haske, ta koma dawowa cikin wannan duniya inda dai ta fito ɗazu. Bayan da Khadija ta fito, sai Khashzid ta ce wa Khadija ta je wani wuri ta tsaya. Ita Khashzid za ta sanya duk maganar da Khadija ta yi ko ina a duniya za a ji. Saboda haka sai Khadija ta ce to, sai ta je ta sami filin da take so sai ta tsaya. Sai Khashzid ta danna wata na'ura, sai zamanto Khadija tana iya magana ko ina da ina ana ji. Mutane suka ɗaga kai suna ji. Su kuma ina halittu sai suka tsaya cak, an tsaida su cak, ya zamanto cewa ba sa motsi. Kalin mutane ya tattaru, Khadija ta gaya musu cewa ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina kaza. Mutane suka ce eh, sun amince. Suka saurari duk abin da ta gaya musu gaba ɗaya, ta gaya musu abin da yake faruwa, sannan kuma ta je wacce duniyar, sannan ga dalilin da yasa aka yi kaza da kaza da kaza, duk ta sanar da su. Mutane suka yi amanna da wannan maganganu da ta yi, kuma suka yarda da cewa za su daina duk abin nan da suke yi. Haka dai Khadija ta yi nasarar gamsar da mutane cewa su daina abubuwan da suke yi mara kyau, sannan muddin suka daina abubuwan da suke yi, wayannan halittu kwata-kwata za a tafiyar da su, sannan kuma za a gyara musu wannan gari nasu, domin su wa'incan mutane na Zabtun suna da na'urori wanda za su iya gina musu gari cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai mutane suka ji daɗi sosai. Suka yi ta murna suna ye alhamdulillahi, suna jinjina wannan Khadija ɗin, sannan kuma suka tabbatar mata da cewa sun yi amanna, sannan sun bi duk abin da ta gaya musu ko ina da ina sai da aka yi wannan yarjejeniya. Saboda haka sai Khadija ta gaya Hachzid, Hachzid ta gaya wa'incan mutanen, sai wa'incan mutanen suka tafiyar da duka wayannan halittu, sannan suka tafiyar da wayannan na'urori, ya zamanto an daina. Suka kawo na'urorin da suka gina musu gidaje cikin ƙanƙanin lokaci, ya zamanto ma gidajen da aka gina musu sun ma fi na da kyau. Kowa da kowa sai da ya sami gida, kowa da kowa ya zauna cikin lumana, ya zamanto ba wanda yake cutar ɗan uwansa, ba wanda yake zalunta ɗan uwansa, ba wanda yake wani shirme a ban ƙasa.
Kowa da kowa ya zauna a cikin lumana, sai ya zamanto cewa Hajjazid da Khadija zumuncinsu ya ƙara ƙarfi sosai, domin yanzu kullum da kullum sai sun yi hira, sannan kullum ta Allah sai sun tattauna akan yadda za su ci gaba da gudanar da wayannan duniyoyi nasu, wacce duniyar Zabtun da kuma wannan duniya tasu. Khadija ta zauna tare da mamarta cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, ba abin da suka sani sai kwanciyar hankali. Sannan kuma sai kasance cewa Khadija duk lokacin da ta fita waje sai mutane su ringa jinjina mata, suna cewa ga ta can, ga ta can, ana ta gaye da ita, ana jinjina mata, ita kuma tana jin daɗi domin kuwa ta tarar da komai yanzu ya dawo yadda yake. Yanzu tana iya zuwa kasuwa ta dawo ta yi baccinta ta tashi cikin lumana, sannan ma za ta iya zuwa yanzu cikin lambunta ta wanke ƙafafunta da safe kamar yadda ta saba yi dai tana jin daɗi. Sai ya zamanto za ta iya samun wuri ta shimfiɗa tabarmarta, ta samu awararta mai kyau, ta zauna tana cin wannan awara tana jin daɗi, iska na buga ta. A taƙaice dai a nan dai muka kawo ƙarshen wannan labari.
To ‘yan uwana masu kallon wannan channel ɗin, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. In ka ji daɗinsa, don Allah ka danna mana like, sannan kuma ka danna mana subscribe, sannan ka rubuto mana comment mu ji ra'ayinka dangane da wannan labarin. Na gode sosai, sai a saurare mu zuwa wani labari na gaba. Na gode sosai, ku huta lafiya daga naku Mus'ab.